Hanna ta yi dariya ta ce, "La, ya Safiyanu, sannu da zuwa." Ya ce, "Har kin zo hutu ya ƙare ko Hanna?" Hanna ta ce, "Eh, ka shigo mana." Da ƙyar yake jan buhun a ƙasa saboda a shaƙe yake dam da kaya. Suka iske uwar biyu a tsakar gida. Uwar biyu ta ce, "Lale marhaban." Uwar biyu ta ce wa Hanne ta sauri ta shimfiɗa tabarma. Bayan sun gaisa da uwar biyu, ya fara zazzage kayan da ke cikin wannan ƙatuwar jaka. Siyayyar Hanna ce ta kayan abinci na makaranta, wato provision. Kaya ne abin baya lissafuwa, komai akwai. Kai ka ce kanti za a buɗe. Uwar biyu ta riƙe baki kawai tana kallon ikon Allah, ta ce, "Safiyanu, wannan kaya ai yayi wa Hanna yawa." Safiyanu ya murmushi ya ce, "Ai kuɗin da Haisam ya bani ne masu yawa. Ya ce duk ai mata siyayya a wadace. Ni ma da kaina na ga ya dace na bar siyayyan nan haka, ba don kuɗin sun ƙare ba." Uwar biyu ta ce, "Ai gara da ka rago kuɗin, don sai an sake siyan sababbin yunifom da littattafai." Safiyanu ya ce, "Ina nata, ko dai duk tam ake sakewa?" Uwar biyu ta gyara zama ta fara ba wa Safiyanu labarin duk abin da ya faru da kayan Hanna. Safiyanu ya tausaya wa rayuwar Hanna, duk da yake dama Haisam ya gaya masa kaɗan daga ciki. Ya nisa ya ce, "Abin babba ne, kuɗin da yawa, musamman na siyan littattafan karatu wato textbook masu tsada ne, gashi Haisam ɗin ba ma ya ƙasar." Uwar biyu ta ce, "Baya ƙasar? Ina ya je? Ni fa tun ranar hutu ban sake sa sha ido na ba." Safiyanu ya ce, "Ai kuwa bai daɗe da tafiya ba, shi da mahaifiyarsa suka tafi London. Kin san shirye-shiryen bikinsa ake yi shi da yayansa. Wataƙila nan da wata 3 za a yi, don haka daman zai yi wuya Haisam ya sake dawowa Kazaure, tun da bautar ƙasa dama ya zo, kuma sun ƙare. Ni ma da yake daman a Kano na san shi, a can muke haɗuwa. A can kuma ya ce zai dinga kawo min kuɗin siyayyar Hanna. Yanzu dai abin da za a yi, duk abin da ya tashi na game da makarantar Hanna a gaya min, zan yi ko nawa ne. Zan ranta masa, na san zai biya ni. Don haka daga yau zuwa gobe zan yi ƙoƙari sai ya sayo mata yunifom ɗin da takalmin da kuma littattafan. Zuwa gobe telan da ya ɗinka mata wancan zai ɗinka mata da wuri. Jibi dai za su koma makarantar, kafin nan insha Allah komai ya kammala." Uwar biyu ta yi murna da jin bayanan Safiyanu, ta yi ta godiya. Amma Hanna ta fi ta murna da farin ciki, don ita da a tunaninta za a ce ƙarshen karatunta ya zo, tunda ya Haisam baya Najeriya. To sai ta ji Safiyanu ya ce zai ranta masa a ɗinka mata. Suka yi sallama da Safiyanu, su duka suna yi masa godiya. Ya tafi akan jibi Hanna ta kwana da shiri zai kawo mata kaya ya kuma mayar da ita makaranta. Haka kuwa aka yi, Hanna tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara dawowa makaranta tun ƙarfe 12 rana. Kafin yamma makaranta ta cika maƙil, kowacce ta dawo tana tsoro saboda principal, wato shugabar makarantar, ta ce duk wacce ta ƙara kwana ɗaya ba za a karɓe ta ba. Ya Haisam baya nan, kishin da Rauda take yi da Hanna ya kau, yanzu suna zaune lafiya. Wasa da dariya, sai dai su dukansu ba sa jin daɗin makarantar sosai saboda babu yayansu Haisam. Haka duk 'yan ajin Uncle Haisam ba sa jin daɗin sabon class master ɗinsu, wato malami mai kula da ajinsu, saboda baya tarairayarsu kamar Haisam. Kowacce ba ta manta da nasihohin da Uncle Haisam ya musu ba akan su yi karatu, su kuma ci jarabawa, idan ba haka ba za a yi musu repeating. Kowacce ta dage da karatu ba dare ba rana, don haka JSS 1A is the best class in FGCC Kazaure. Yawanci wajen assembly malamai suna faɗar haka, principal ta sa a ta tafa musu, tana kuma alfahari da su. Tana yabawa tsohon class master ɗinsu Haisam saboda ta san shi ya gyara ajin haka. Tana kuma nuna wa sauran malamai da su yi koyi da shi, don ire-iren su Haisam a makarantar ba ƙaramin gibi ba ne.